طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا. إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين. وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون. وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين. وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Mic ɗin naku ba ku sa shi sharji gida ba?
إن الحمد لله
Kun sa sharji ko kun baro shi?
نحمده ونستعينه ونستغفره
An samu wani to.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له.
Ba matsala, yana iya yana iya haɗa shi da wannan, duk daɗi ne da shi da wancan.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Kyale shi dai kawai.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله سديدا ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farawa da maimaita godiya ga Allah madaukakin sarki wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu A cikin wannan katafaren masallaci na Juma'a. Masha Allah, tabarakallah. Ba don komai ba sai don gabatar da wa'azi na addinin musulunci. Lacca ta musamman da aka shirya saboda 'yan uwa da iyaye mata. A kuma cikin wannan gari na Tawa, a nan jihar Tawa, a kuma wannan babban jamhuriya ta Nijar. Kuma iyaye mata sun fito sun yi ambaliya domin su ji maganar Allah. To ina farawa da addu'a, Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah madaukakin sarki ya sa albarka a cikin rayuwarku.
Amin.
Ƴaƴaye da kuke haifo mana, Allah ya sa ku haifo mana masu albarka.
Amin.
Kuma na samu ɗaya daga cikin 'yan uwa malamai matasa, Ustaz Jamil, wanda ya daure tun daga Daura ya taho domin ya ba da tashi gudunmuwar. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi kuma ya ƙara mana irin waɗannan maluma da suke tasowa, wato waɗanda suka ba da rayuwarsu domin gwagwarmaya ta addini. Yanzu ake tunatar da ni cewa a wa'azi na mata da muka gabatar a baya, wata 'yar uwa ta aiko tambaya. Na ce tambayar yau za mu ansa, kuma zai zama shine darasinmu a yau.
Na'am.
Tambayar tana da alaƙa da hukunce-hukunce na saki. To abin da za mu tattauna a kansa a yau shine hukunce-hukuncen saki a addinin musulunci.
Na'am.
Amma abu na farko da nake so ku sani, saki ɗin nan shi ke haifar da mutuwar aure. Shi yasa Allah baya saki. Abghadul halal ila Allah at-talaq. A duk wani abu da halal ne a musulunci amma Allah bai so, babu kaman saki. Saboda saki yana haifar da ɓanna da yawa. Saki yana ruguza gida, ya wargaza gida, ya tarwatsa shi. Kaga miji ya kama gabansa, mata ta kama gabanta, yar wanke-wanke ta cika wa rigar ta iska, yaran gida an tarwatse, kowa ya kama gaban shi, gida ya zama kango. Saki shi yake haifar da wannan musiba.
Na'am.
Saki shi yake haddasar da yara su tagayyara. Kaga yara ƙanana da ba su ji ba, ba su gani ba, amma yanzu an sake uwarsu, da uwar da uban suna zaune ba tare ba. Su yaran a rasa yadda za a yi da su. Idan an ce a bar su wajen uban, matsala, ba zai iya riƙe su ba, ba zai iya lura da ɗawainiyar su ba, ba zai iya yi musu wanka ya kula da tsaftar su da sauran abubuwa ba. In ma yana da wata mata, matar ba ita ta haife su ba, saboda haka ba za ta iya kulawa da su yadda uwarsu za ta kula da su ba. Idan an ce to uwar ta kwashe yaran ta tafi da su gidansu, ita kuma an sake ɗora mata wani nauyi da ba ta da ƙarfin da za ta ɗauka. Ba za ta iya ciyar da su, ta shayar da su, ta musu tufafi, ta kai su likita, ta yi musu komi da komi ba. Ita kuma ba ta da ƙarfin tattalin arziki da za ta yi wannan. Wannan yasa sai ka ga yara sun zama abin tausayi, yara sun shiga cikin halin ƙaƙanikayi, alhali ba laifinsu ba ne, su ba gudunmawar da suka bayar. Uban ne da uwar suka gagara haƙuri, suka haifar musu da wannan musiba.
Na'am.
Saki yana haddasa gaba. Duk wanda ya sake yarka har abada ba za ka manta da shi ba. Ƙarya nake?
Na'am.
Da ka gaishe sai ka tuna ya ci mutuncinka, ya ci zarafinka, ya sake yarka. Babu ruwanka da kuma ita ke da laifi ko shi ke da laifi. Ai namiji ne, ya kamata ya yi haƙuri, tunda da ya sake ta ya gaza. Saki yana haifar da gaba tsakanin iyayen ango. Uwar ango kuma da ta ga amaryar da aka sake, Ta ce ka ganta matsiya ce, ya Allah ne ya ƙwace ni, da ta kashe min ɗana, ba dan na tashi tsaye da addu'a Allah ya raba su ba. Yaron nan ba ku ga yadda ta tasa shi gaba ba, sai da ya rame ya koɗe ya mukaɗe ya tamuƙe ya ƙanjame. Ita kuma yanzu ta tsani matar saboda an saki matar. In ba a yi sa'a ba tsakanin dangin amarya da dangin miji, sai ka ga an dawo ana kallon hadarin kaza. Menene ya haifar da wannan? Wanda da ana cikin soyayya da ƙauna, abin da ya haifar da wannan shine mutuwar aure. Saki yana jawo miji ya tagayyara, ya zama goro, kamin ya sake samun wata mata ya aura, ana jin tsoro, ana taraddadi za a bashi, ana to ya aka yi rabu da wancan matar, ana Allah sarki an ce ba laifin shi ba ne, to ba laifin shi ba ne, yaya aka yi? Ya zama abun tuhuma a cikin al'umma kamin a sake ɗauko aure a bashi. Wanda da yana riƙe da matarsa ne zai ƙara, babu wanda zai masa wannan tuhuma. Ita ma duk wanda zai aure ta yana ɗarɗar, yana cewa idan ka ga godiya da sirdi wani ta tiƙa da ƙasa, saboda haka ka bi a hankali, kai ma idan baka yi sa'a ba za ta buga ka da ƙasa. Har ma wata bazawara wai ana cewa wai sakin wawa, wai a to ga ta kyakkyawa ba yara ta tara ba amma an sako ta daga miji, sai a ce sakin wawa. Wawan nan ba a san baka wahalar da ya ci ba tukunna ya sa ya sako ta. Wannan duk saki yake haifar da wannan matsalar a cikin al'umma. Saki yana karya nizam na rayuwar al'umma gaba ɗaya, yana jawo asarar dukiya. Duk lokacin da ka sake mata sai ka auro wata, da tana nan watakila baka da buƙatar ka auro wata, matar ɗaya ta ishe ka. Yanzu sai ka kashe dukiya mai yawa, wanda da ba buƙatar wannan dukiyar ta isa ka ƙara inganta rayuwar matanka da 'ya'yanka, amma yanzu ka kashe wajen ƙara auro wata wacce kuma baka san kanta ba, baka san yadda za a kwashe ba. Ita ma matar sai ta faɗa cikin asara, domin lokacin da za ta ce wa mai gida ka sake ni, ba za ta tsaya ta yi dogon tunani ba. Yau idan aka sake ta, idan ta koma gida, wannan kayan nata da ke cikin gidan mijinta, ga kujeru, ga gado, ga dogon yaro, ga faɗi ka mutu, ga duk wannan tarkacen da aka tara, yanzu idan ya sake ta an kwashe su, ina za a kai su?
Gida.
Gidan babanta. Wai a gidan babanta nan kan akwai ɗaki da aka tanada wanda ba komai a ciki, wanda duk wannan tarkacen za a tara su a ciki yadda ba za a samu matsala ba? Wataƙila babu. Ƙarshe kayan a wani falo za a aje su, ko a inda ake aje kayan abinci a cikin wani suto. Yara in sun je ɗebo kayan abinci su faffasa, a mata asarar da bar san iyakarta ba. Ran da ta tashi za ta ƙara aure, za ka yi mamaki, kaza ya lalace sai an siyo, kaza ya lalace sai an siyo, sai an yi asara mai yawa ta dukiya. Wanda da tana ɗakin mijinta kayanta suna wurin tsaf, ba ta da matsala. To yanzu ba ɗakin da za a aje kayanta ba, ita kanta ba ɗakin da za a aje ta, a ɗakin ƙannanta za a aje ta. Ƙarshe ta je tana kwana da yara ƙanana, wataƙila ma wasu na fitsarin kwance, sun malalo daga can sai ya jiƙa ta a inda take. Masu wayo kuma in za su tashi su tafi fitsari da daddare sai sun taka mata kai kamin su wuce. Ta Allah ya isa da tsakar dare tana bala'i da yara, wanda a lokacin da take ɗakin mijinta tana da wannan matsalar?
A'a.
Ba ta da wannan matsalar. Kaga mace ta zama abin ban tausayi domin ta zama bazawara. Shi yasa addinin musulunci aka ce ka taimaki bazawara, saboda bazawara ta yi kama da maraya. Yadda maraya bai da mai kula da shi, ita ma bazawara tana da mai kula da ita? Ba ta da shi. Domin babanta ya riga ya aure da ita, yana ganin ita kan an sallame ta, yanzu a bashi da ƙannanta. Sai kuma ga akuyar nan da aka siyar ta sake dawowa. Akwai matsala ko ba matsala?
Akwai.
Akwai matsala. Ita da kanta in ba ta da sabulu tana jin kunyar tambayar babanta, balle ta ce ba ta kuɗin kitso, balle ta ce saya mata data a waya, balle ta ce saya mata kati. Duk sanda ya ganta ma uban ransa sai ya ɓaci, ya haɗa fuska. Wataƙila uwar tana da hawan jini, da hankalinta a kwance, ‘yarta tana ɗakin mijinta, yanzu an sako ‘yar, ga uwar zaune, ga ‘yar zaune, ga ƙananta da ba su yi aure ba a zaune, kuma a jefa wa gidan alamar tambaya. Da ka zo kana neman aure a gidan sai a ce ka bi a hankali, ‘ya'yan gidan ba sa zama. Yanzu haka babban yayansu ko kunya babu, ba tsoron Allah, ‘ya'yanta bakwai amma tana nan an sako ta tana zaune a cikin gidan. Gaba ɗaya saki yana dagula rayuwar al'umma ne. Shi yasa saki ba alheri ba ne, saki a musulunci ba albarka ba ne. Allah ma bai so. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi karan kansa bai son saki. Kun riga kun zauna, to ai haƙuri da juna. An riga an ɗaura aure, kun zauna kuna tare.
Balle a ce har an fara samun haihuwa. Ko me ya faru, a daure a yi haƙuri a zauna, ya fi alheri fiye da a yi mai fiye da a rabu. Ita rabuwa ana yin ta ne a lokacin da babu wata hanyar da za a warware matsala sai an rabu. Miji yana cutar da matar, yana ƙwaruwarta, ya ƙaurace mata, ya tahiyar shi ya batta ta zauna. Ita ba bazawara ba domin babu dama ta yi aure tana da miji. Ita ba mai miji ba domin bata san inda mijin yake ba. Ba zai bata abinci ba, ba zai bata abin sha da sutura ba, bai kula da haƙƙinta. Wannan ba za a ce ta ci gaba da zama haka ba. Yanzu an samu larura da ta tilasta a kashe auren domin ta samu wani ta aura. A'a, manomin mata ne, kullum baya zama a ɗakinta, yana ɗakin karuwai. An mar nasiha, duk hanyar da za a bi a hana ya gagara. In ta ci gaba da zama, zai iya ɗauko cutar sida, cutar ƙanjamau, ya zo ya ƙanjama mata, su ƙanjama lahira tare. A'a, ƙara a ceci rayuwarta, a kashe auren, ta samu wani auren ta yi. Mijin yana dukanta ba gaira babu dalili, mugu ne, ya yi mata dukan kawo wuƙa kamar ba ɗan adam yake duka ba. Ba za a bar ta har sai ya kashe ta ko ya karya ta ba. Dole a yi mai a kashe auren domin ta samu sa'ida. Idan ba irin wannan dalilin ba, ba a so a ga mace ta kashe aurenta. A'a, Allah ya haɗa ka da wata mai zuwa gidan boka, banda tsafe-tsafe babu abin da take yi, sai ta ga bayanka ta mallake, sai ta ga bayan iyayenka ta raba ka da su, sai ta raba ka da danginka da ƴan uwa. Ka tabbatar da halin da ake ciki, wannan zaka sake ta domin ka ceci imaninka. A'a, bata damu da tarbiyyar 'ya'yanka ba. A'a, sallah ba ta cikin ajandarta. A'a, tana yawo cikin gari ba kamun kai. Sai an samu abin da ya tilasta saki, a lokacin ne ake magana saki. Ban sani ba ko kun fahimci wannan karatu. Saboda haka ku yi ta haƙuri da mazajenku. Kowa kika gani a gidan mijinta haƙuri take yi. Duk wanda ka gan shi zaune tare da mata haƙuri yake yi. Ni ma haƙuri nake yi da matana, su ma haƙuri suke yi da ni. Alarama ma haƙuri ake da shi a gida, shi ma haƙuri yake yi da su. Malam Ibrahim in safare, shi ma haƙuri yake da su. Ba don haka ba da tuni sun yi safare sun cika rigar su iska. Shi ma haƙuri suke yi da shi. Da ba dai sun daure su yi haƙuri ba, su ma da sun tattare nasu nasu sun ƙara gaba. Duk wanda kuka gani haƙuri yake yi da matar shi. Ba sani ba ko an gane wannan.
Na'am.
Duk yadda kika ga ana yin abun rumi rumi gwanin ban sha'awa, sun yi dabara ne, matsalar su ba su bari kowa ya ji, sai su zauna su gyara abin su a tsakanin su. Amma a gaban jama'a ba abin da jama'a za ta gani sai dai ta ga zaman lafiya, ta ga ƙauna, ta ga soyayya irin ta addinin musulunci. In an samu tangarɗa, su shiga ɗaki, yara sun yi bacci, su zauna su tattauna. Mara gaskiya a gwada masa gaskiyarsa, shi kuma ya ji tsoron Allah ya karɓa ya gyara. In ita ce ba ta da gaskiya, ta ji tsoron Allah ta gyara. Shi ne bai da gaskiya, ya ji tsoron Allah ya gyara. Wannan abu ne da ke da muhimmanci a cikin rayuwar aure. Wannan cikin naki ba an yi shi don tuwo ba ne. Wannan cikin naki ba an yi shi don shayi ba ne. Wannan cikin naki ba don abinci kawai aka yi shi ba. An yi shi domin ki ɓoye sirri da asirin zamantakewa na ɗakin mijinki.
Na'am.
Ba duk abin da mijinki ya miki sai kin ba da labari ba. Musamman 'yan mata, 'yan mata masu sabon aure ɗin nan, an gama soyayya a waje, ta ga yadda yake nuna mata soyayya, ya ce mata in bai ji muryarta ba baya iya bacci, idan bai ganta ba hankalinsa ya tashi, in babu ita ba zai iya rayuwa ba, ko ita ko rijiya. Kai shi yana ganin har ya mutu ba ba zai ƙara aure ba, in dai ya samu ya aure ta, shi burinsa na duniya ita ce hasken zuciyarsa, ita ce marurun zuciyarsa, ita ce menene menene. Ita kuma dudu sakare ta ɗauka da gaske yake yi. Sai lokacin da aka ɗaura auren ta tare, ta samu cewa duk wannan labarin tatsuniya ne. Kamin a wata 6, shekara ɗaya, ta rinka ganin canje-canje. Idan ba ta yi haƙuri ba, ta samu nasiha daga iyaye, to sai kaga cewa abun ya canja, ya zama wani abu kala daban. Ba haka karatun yake ba. Samari da kuke ganin su nan da wannan bakin nasu sun iya surutu. Duk surutun da zai tsara miki, nuna miki kamar ya aure ki kin tare aljanna, ba ran da zai miki tsawa, ba ran da zai bata miki rai. Wallahi in kike wasa, wata ran shine zai falle ki da mari. Idan kika yi magana ya ce kuma an mare ki, in kin tanka zai kara. Ba haka ba ne. Ki ɗauka za ki je aure gidan miji, wuri ne da za ki je ibada, kuma akwai challenges. Kina kuma shirye, ki yi haƙuri, ki ga wannan auren da iyayenki suka ɗaura miki da shi, in Allah ya yarda, in ma yana da matsala sai kin gyara kayanki, sai kin dawo da shi kan sai Kin dawo kun yi rayuwa da wannan auren zai ɗore, auren ya zama nagartacce. To idan ba kin gane wannan ba, to yana da matsala ƙwarai da gaske. Akwai wanda yake gaya mu, ya ce shi yana iya ma ganewa idan mutum matarsa ta bugo mashi waya, ko kuma yarinyar da yake nema aure ta kira shi a waya. Na ce ya kake ka gane? Ya ce da kaga an bugo wa mutum waya, ya ɗaga ya duba, ya haɗa fuska ya mare aji, bai ɗauka ya sa a kunne ba. Aka ƙara bugowa girin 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 girin, ya sake ɗauka, ya yi tsaki, ya sake ajiwa, aka sake bugowa girin girin, yana ɗauka ya fara faɗa. To menene menene? Eh, na ji assalamu alaikum ɗin, menene? Ni billahi lazi na ce idan za a gaya min magana a gaya min kamin in baro gida, in na baro gida na fito ban yadda a sake. To kar ka raba ɗaya biyu, matarsa ce take masa waya, baiwar Allah. Amma in yarinyar da yake nema da aure ne fa, ba a riga an ɗaura ba, ai tana bugowa ko an ba shi haushi ransa a ɓace, da ya ɗaga ya ga sunanta an rubuta my love, sai ka ga wata ƴar bazawarar dariya wanda duka abokansa da ke wurin sai sun gane an samu canji. In an ce mutumin ya ne, ya ce mutumiyar ce, billahi lazi ita ce, ita ce. Sannan ya ɗauka ya gyara zama, ya makala murya, sai ka ce wani sabon Ustaz, assalamu alaikum. To kar ki raba ɗaya biyu, yarinyar da yake nema ce ake ta bugo mashi waya. Ba ta shigo a zauna a wata 6 a shekara 1, za ta gane yadda dawan gari yake. Ku ɗauki aure za ku je ibada ne, shi ne hanyar da za ku bi ku tsira.
Na'am.
Kuma ki je da shirin ko ƙaƙa sai kin zauna. Allah ya zaunar da ku a ɗaku da mazajen ku.
Amin.
‘Yan mata, ‘yan mata masu sabon aure, to ku riƙe wannan karatun a cikin ƙwaƙwalwarku. In Allah ya yarda sai Allah ya sawa auren ku albarka. To amma idan ya zama babu makawa dole sai aure ya mutu, kamar yadda na ambata.
Na'am.
To addinin musulunci ya zo da tsari wanda idan an bi shi mutuwar auren ba za ta haddasar da gaba cikin al'umma ba. Ana ramma sura guda Allah ya saukar a Qur'ani mai girma, ya raɗa mata suna da surar saki.
Na'am.
Surar me? Surar saki.
Duk ɗaya ne ai. Duk ɗaya ya isa.
Shi ne me? Surar saki. Suratul talaq. Me Allah ya ce a farkon sura da raba?
يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة.
Na'am.
وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا.
Ya ku iyaye mata, ku saurara ku ji maganar Allah. Allah sai ya ce ya ayyuhan nabiyyu, sai Allah ya fara magana da mai gida Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fidahu abi wa ummi, uwata da ubana fansa ne gare ka ya Rasulullah. Allah ya ce ya kai wannan annabi. A ƙa'ida da annabi za a yi magana, ya kamata a ce ya ayyuhan nabiyyu idza dallaqatan nisa, ya kai annabi idan ka sake matarka. Amma da yake saki ba harka ce da addini yake so ba, ba abu ne da Allah yake so ba. Sai Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, sai aka fara magana da annabi. Amma da aka zo wajen sakin sai aka koma kan al'ummar annabi, sai aka kawo da magana daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ya ce idza dallaqatumun nisaa, idan kuka sake matanku. An kira annabi amma wal muradu ummatuhu sallallahu alaihi wasallam. Amma abin da ake nufi al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Don annabi ba aikin shi ne sake mata ba. Na'am, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya taba sake mace, ya taba yin saki, gaskiya ne ya taba. To amma duk matan da manzon Allah ya rabu da su, ya rabu da su ne kamin ya kwanciyar aure da su. Annabi ya aure mata guda 13 a rayuwarsa. Guda biyu annabi ya sake su kamin ya kwanciyar aure da su. Ɗaya daga ciki bayan an ɗaura musu aure ta tare, manzon Allah ya zo kusa da ita sai ta ce ina neman tsari a wajen Allah daga gare ka ya Rasulallah.
Manzon Allah ya ce wai kin nemi tsari da babba shine Allah, ilhaqi bi ahli, shikenan ko ba gidanku na sake ki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mata guda biyu da manzon Allah ya rabu da su, duka ya rabu da su ne kamin ya kwanciyar aure da su. Mata biyu sun rasu a rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mata 13 muka cire mata huɗu, saura guda nawa? Guda tara. Guda tara nan su suka yi zaman kishiya da kishiya, suka yi ta gwagwarmaya a gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam har manzon Allah Allah ya karɓi rayuwarsa, ya mutu ya bar su suke masa takaba. Allah ya ce ya kai Annabi, idan kuka sake mataye to ga ka'ida ta farko.
Na'am.
Faɗalliquhunna li'iddatihinna, ay faɗalliquhunna li'iqbali iddatihinna, ku sake su yadda ba za ku ɓata musu lokaci ba, yadda daga sakin za su iya fuskantar iddasu ba tare da an ɓata musu lokaci ba. Me ake nufi da ku sake su yadda za su fuskanci iddasu ba tare da an ɓata musu lokaci ba? Ƙa'ida ta farko, ku riƙe ta da kyau. Haramun ne, haramun ne, saki ne na bid'a ka saki matar ka tana jinin al'ada. Matar ka ba dama ka saki ta tana jinin haila. Duk yadda ta baka haushi, duk yadda ta fusata ka, amma tana jinin al'ada, to babu dama ka sake ta. Za ka jira har sai jinin al'ada ta ya ɗauke, ta samu tsarki, to a lokacin da ya halatta ka sake ta.
Na'am.
Ba sani ba ko an gane wannan ƙa'ida. Ƙa'ida ta farko, ba a sake mace tana jinin me? Jinin al'ada. Mu yanzu da ta baka haushi ranar zaka ce na sake ki saki 33, kuma ke tattara ki bar gidan nan, sati ne zan karo mata saboda yana da kuɗi. Haramun ne. Abdullahi dan Umar ya taɓa sake matarsa tana jinin al'ada. Sai na Umar ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari. Manzon Allah ya ce ka bashi umarni ya dawo da ita har sai jinin ya ɗauke, ta samu tsarki, ta sake yin wani jini, jinin ya ɗauke, ta samu tsarki, sannan ya ga dama ya sake ta, ya ga dama ya riƙe ta. Lokacin da Sayyidina Umar zai rasu, an ba shi shawara ya nada Abdullahi dan Umar ya yi wasiya shi ne khalifa bayansa. Sayyidina Umar ya ce mutumin da ya taɓa sake matarsa tana jinin haila, ya za ya ba shi shugabanci?
Allahu akbar.
Lokacin da ya sake matar fa bai san hukuncin ba, amma duk da haka sai na Umar yana ganin wanda ya taɓa sake matarsa tana jinin haila bai kamata ya zama shugaban al'umma ba. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Ƙa'ida ta biyu, faɗan liƙohunna li iddatihinna. Matarka ba ta jinin al'ada, amma daga ran da jinin nan nata da baya ya ɗauke zuwa yau da kake so ka sake ta, kun taɓa yin kwanciyar aure, to nan ma haramun ne ka sake ta, haramun ne. Ba yadda za ka yi, ka yi kwanciyar aure da matarka jiya ko shekaran jiya ko shekaran jiya waccan, wai yau saboda ta baka haushi kai ka ce ka sake ta. Musulunci bai yadda ba.
Na'am.
Islam bai ba? Bai yadda ba.
Bai yadda ba.
Ko da matarka tana cikin tsarki, amma ka yi kwanciyar aure da ita a wannan tsarkin, to nan ma haramun ne ka sake ta. A sai ka jira duk yadda ta baka haushi har sai wannan period na tsarkin ya ƙare, jininta na al'ada ya zo. To yanzu kuma haramun ne ka sake ta tana jinin al'ada. Sai ka ci gaba da jira har sai jinin al'adan ya ɗauke, ta sake samun sabon tsarki.
Na'am.
To wannan sabon tsarki da ta samu kamin kai kwanciyar aure da ita, to a lokacin ne kake da zaɓi. In ka riga dama ka riga ka huce, ka ci gaba da riƙe matarka. Idan baka huce ba har yanzu kana na akan bakanka, to a lokacin ne ya halatta ka sake ta.
Na'am.
Amma idan ba haka ba, bai halatta ka sake ta ba. Ban sani ba an fahimci wannan ƙa'idojin guda biyu. Sai malamai suka ce to ita waccan ƙa'ida ta farko cewa ba za ka sake ta tana jinin al'ada ba, to ita tana da exceptions, akwai abubuwan da aka yi togaciya.
Menene togaciyar? Na ɗaya, mata idan suna da ciki, wata ko tana da ciki tana yin jinin al'ada, wata kuma idan tana da ciki ba ta yin jinin al'ada. Amma matan da ba sa yin jinin al'ada idan suna da ciki su ne suka fi yawa. Masu yin jinin al'ada suna da ciki su ne 'yan kaɗan. To idan ya zama da kina cikin 'yan kaɗan ɗin nan waɗanda suna da ciki suna yin jinin al'ada, yanzu sai ya zama gashi kina da ciki amma kina jinin al'ada, to idan mijinki ya sake ki a wannan lokaci, to bai yi sakin bid'a ba.
Na'am.
Wannan cikin ya sa jinin al'ada ba zai yi tasiri a wajen saki ba.
Na'am.
Ba sai ya kwanta da wannan.
Na'am.
Wannan shi ne tokaciya na ɗaya. Tokaciya na biyu, idan mutuwar auren mijinki ya zarge ki da kin yi zina, kika ce ƙarya ya miki, ba ki yi zina ba, kuka je kotu aka sa ya rantsuwa sau huɗu. Qur'ani ya ba da labarin a cikin suratul Nur, wallazina yarmuna azwajahum.
والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين. والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين.
Aha.
ويدرأ عنها العذاب أن تشهد أربع شهادات بالله إنه لمن الكاذبين. والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين.
Wannan ayoyin su suka faɗi yadda ake yin, wato yadda ake yin li'ani. Miji ya zargi mata ta yi zina, ta ce ƙarya mata, aka je gaban alƙali. To alƙali zai sa ta ta rantse, amma shi zai fara rantsuwa: kai ka ce ta yi zina? Eh, kana da shaidu guda huɗu adilai? Ba na da shaidu guda huɗu adilai, ni kaɗai da gani. Sai alƙali ce to rantse sau huɗu. Sai rantse: wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, mata ta wance ga ta nan a zaune, na ga da ido tana zina. Alƙali ce ƙara, ya ƙara, wallahi sai ya yi sau huɗu. Na biyar sai ya ce to ka ce idan ƙarya kake Allah ya tsine maka albarka. Yanzu ya gama nashi. Sai a ce to ke fa kin yadda kin zina? Ta ce alƙali sharri yake mu, ba gaskiya ba ne. Sai a ce to ke kuma ki rantse ke ba. Sai da ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, mijina wannan maganar da ya faɗa ya ce ya gani ina zina ko na yi zina, ƙarya yake yi, ban aikata ba.
Na'am.
A ce maimaita, ta ƙara maimaita, sai ta rantse sau huɗu. Na biyar a ce to ki ce fushin Allah ya tabbata a kanki in ƙarya in gaskiya ya faɗa. Ta ce ya mai girma alƙali, idan maganar da mijina ya faɗa cewa na yi zina gaskiya ya faɗa, to fushin Allah ne kuma ya tabbata a kaina.
Allahu akbar.
Ɗaya daga cikinsu ya halaka daga wannan lokaci. Wane ne ya halaka? Allah shi ya sani. Suna gama wannan rantsuwa, to wannan aure ya mutu. Wannan aure ya yi me? Ya mutu. Amma 'ya'yan shegu ne ba shegu ba ne? In ka ce musu shegu suka kai ka kotu, za a maka bulala 80. Amma 'ya'yan shi ne? A ba 'ya'yan shi ba ne, domin 'ya'yan rantsuwa ya kore su. 'Ya'yan waye? 'Ya'yan uwarsu ne. Uwarsu za ta riƙe kayanta, 'ya'yanta ne, za ta gaje su, za su gaje ta. Amma shi uban 'ya'yan ba za su gaje shi ba. Sai dai ba dama a ce musu shegu, saboda ba a tabbatar da zina aka yi aka haife su ba, li'ani aka yi. To irin wannan kashe aure ta hanyar li'ani, ko da mata tana jinin haila, shi ma wannan ba laifi ba ne. To gajiya ta uku shine ila'i. Mutum ya ƙaurace wa matarsa, ya ƙi kwanciyar aure da ita tsawon lokaci har ta gagar haƙuri, sai ta je ta kai ƙara ta gaya wa alƙali. To alƙali zai sa a nemo shi, Kai me yasa ka kaurace wa matarka? Ya ce to ito ni ma ban san ya aka yi ba. Ba gane baka san ya aka yi ba. Ka sake ta ne? A'a, tana nan a matsayin matata. Alƙali zai ce to na baka wata 4. Kamin wata 4 su ƙare ka tabbatar da ka dawo ka ci gaba da mu'amalar aure tare da matarka. Ke kuma idan wata 4 ya cika bai gyara ba, ki dawo kotu ki sanar da ni. Shine Qur'ani ya ce wallazina yu'luna min nisaihim.
للذين يولون من نسائهم تربص 4 أشهر.
Fa in fa'u.
فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم.
Wa in azamu talaqa.
وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
Waɗanda suka ƙaurace wa matansu suka daina kwanciyar aure da matansu har matan suka kawo ƙara kotu. Shi alƙali babu ruwan shi da kwana nawa aka yi kamin ki zo kotu. In kin ga za ki ta haƙuri, ki ta haƙuri har zuwa ranar tashin alƙiyama, auren ku yana nan babu abin da ya same shi. Kin ji za ki yi haƙuri, dama haƙƙi ki ne. Amma daga ran da kika kai ƙara kotu, daga ranar ne alƙali zai ba da wata 4. Ko da a baya an yi sama da wata 4, shi alƙali ba zai ƙirga abin da ya wuce a baya ba. Shi zai fara lissafi ne daga yaushe, daga ran da kika kawo masa ƙara kotu. Allah ya to irin waɗannan sun kaurace wa matansu, to za a jinkirta musu wata 4. Fa in fa'u, idan a cikin wata 4 nan suka dawo suka ci gaba da kwanciyar aure da matansu, to fa inna Allaha ghafurur rahim, Allah madaukakin sarki ya gafarta musu. Wa in azamu talaqa, idan kuma sun yi niyyar saki, domin idan wata 4 nan suka cika bai dawo ya gyara ba, ya nuna ya yadda zai rabu da matan ne. Da an zo gaba alƙali, alƙali zai kashe auren. To sanda alƙali zai kashe wannan aure sanadiyar miji ya ƙaurace wa matarsa, to babu ruwan alƙali da matar tana jinin haila ko ba ta jinin haila. Ko da tana jinin haila, to wannan aure za a yi mai, za a yi wato raba shi.
Na'am.
An gane to gaskiya ta uku. Sai to gaskiya ta huɗu shine idan za a kashe auren ta hanyar kul'i. Me ake cewa kul'i? Kina da miji komai yana miki, babu matsalar ci, ba matsalar sha, ba matsalar sutura, komai babu matsala, baya da wani mugun hali, mutumin kirki, amma an yi rashin sa'a ba kya san shi. Yana fa in an ce me yake miki, ta ce kai ni ba abin da yake mu. To me yasa ba kya san shi? Ta ce to jinin mu ne ba iri ɗaya ba, jini ba iri ɗaya ba ne ko jini daban-daban? Yawwa, jini bai haɗu ba, jinin mu ne bai haɗu ba, to jinin bai haɗu ba. Ke kuma kina jin tsoron kar rashin soyayyar nan ya sa ki ƙi masa biyayya ki shiga wuta. To ya halatta ki je wajen alƙali ki bayani. Alƙali, mijina mutumin kirki komai yana mu, amma Allah ya sani ban ƙaunar shi. Da yayi sallama sai gaba da ya faɗi. Ni dai auren nan araba, in ba haka ba zan iya masa biyayya ba, ni ko ba zan iya je shiga wuta a lahira ba. Alƙali ce to ka ji matarka ba ta ƙaunar ka, duk da kyau ta mata kake yi. Yanzu za mu sa ta dawo maka da abin da ka kashe ta. Ya ce na amince alƙali, ba ma sai ta dawo da shi duka ba. Abin da na kashe jaka 200 wajen aurenta, ta ban jaka 10 ya ishe ni.
Na'am.
To ke ɗauki jaka 10 ki bashi. Da an ɗauki jaka 10 an bashi ya karɓa shi kenan. Yanzu alƙali ya kashe auren. Ta wace hanya? Hanyar kul'i, matar ta fanshi kanta. To shi ma wannan koda tana jinin haila a daidai wannan lokaci, to babu laifi, auren ya mutu kuma ta hanyar sunna, ba a yi sakin bid'a ba. Waɗannan su ne lokatai guda huɗu da ake iya sake mace tana jinin al'ada.
Na'am.
Amma in ba waɗannan lokatai guda huɗu ba, to duk lokacin da aka sake mace to an yi saki na bid'a. Allah ka gafarta mana.
Amin.
To yanzu shine ya ayyuhan nabiyyu idza talaqatumun nisaa fadalliquhunna liiddatihinna. To yanzu ka tabbatar da cewa ba ta jinin haila kuma tana tsarki, ko baka kwanciyar da aure ita a cikin wannan tsarkin ba, to yanzu lafiya kalau an yadda an baka dama ka saki. To idan ka sake ta, wajen sakin nan ka tabbatar da cewa saki ɗaya kai. Haramun ne saki biyu a musulunci, sakin bid'a ne. Saki uku sakin bid'a ne. Na sake ki saki uku, wannan saki ne na bid'a. In kaga Ahlus sunna ya ce ya saki matar saki uku, wannan mahaukacin Ahlus sunna ne, bai ma san inda sunna ta nufa ba.
Na'am.
Ba da ka ce ka sake ta saki uku, saki nawa? Ɗaya. Ah, saurin me kake yi? Saki ɗayan nan idan baka ce ka dawo da ita ba, duk duniya akwai mai iya dawo da ita?
Babu.
Ba mai iya dawo da ita. To don me zaka saba wa Allah? Akwai wanda ma ya ce ya sake ta saki 33. Wannan aka zo gaba na in ce to saki uku ya tabbata, sauran 30 ɗin kuma zaka haɗu da su a wutar jahannama.
Ƙwarai kuwa.
Saki ɗaya kuma ba bakar magana. Ba me? Ba bakar magana. Daga sanda ka sake ta nan sai Allah ya ce wa ahsul idda. To sai a fara kiyaye idda. A fara kiyaye me? Idda, a fara lissafin. Sai Allah ya yi wata magana. Yayin da matan nan za su yi idda, Allah ya ce la tukhrijuhunna min buyutihinna. Kar ku kuskura ko da wasa ku fidda su daga cikin dakunansu. Idan ka sake mace, aure ya mutu, na'am aure ya mutu. Baka isa ka ce mata kwashe kayan ku ki tafi, kwashe kayan ki ki tafi gidanku ba. Kwashe kayan ku ki tafi gidan ubanki. Ba haka ba za ki faɗa ba?
Ƙwarai.
An sake ta yi, tattara ki tafi gidan ubanki. A yanzu kai mijin kai ne zaka tattara ka tafi gidan ubanka, ita babu dama ta bar ɗakin ta. Ba sai daga kowa gane karatun.
Na'am.
Waye zai tattara tafi gidan uban shi? Miji ne zai tattara tafi gidan uban shi. Ita Allah ya ce la tukhrijuhunna. Kar ku kuskura ku fidda su min buyutihinna daga ɗakunan su. Ta zauna cikin ɗakin ta ta yi idda. Yayin da take iddan nan, kai zaka ciyar da ita, kai zaka shayar da ita, kai zaka kawo sabulun wanki, kai zaka kawo sabulun wanka, kai zaka sai kananzir a fitila idan abin nan, kai zaka sa man janareto. Duk abin da kake mata na kyautatawar rayuwa kamin ka sake ta, to zaka ci gaba da yi. Ɗakin ta ne kawai ba za ka shiga ka kwana ba, ko kai wata mu'amala ta aure da ita, shi kaɗai aka haramta maka. Amma duk nauyinta da ka saba ɗauka, ka biya kuɗin kitso, ka kawo lalle, duk kai za ka yi wannan har ran da za ta gama ita. Wannan shi ne abin da Allah ya nuna wa.
Na'am. Wallahi lillahi.
Kuma ta zauna a ina? Ta zauna a ɗakinta. To fa, mun zo tambayar matan nan.
Na'am.
Yana saka ya kora ta gidansu. Ko?
Na'am.
Bayan ya kora ta gidansu, tana can gidan uban ne ke ciyar da ita. Uban ke shayar da ita. Uban ke bata wurin zama. Duk haƙƙin da Allah ya ɗora masa nata ya watsar ya tura uban. Wai sai ta kusa gama idda. To yanzu shi ahadu sunna ne, ya gane sunna. Na dawo da ita, baka da hankali. Baka da me?
Hankali.
Baka da hankali. Wani yaro ya taɓa yi min wannan tambayar. Allah gafarta bala, akwai sauran aiki a kanku. Na ce to Allah ya taya mu saukewa. Muna iya bakin ƙoƙarinmu. Har yanzu mutane ba su gane sunna ba. Na ce to ai sai a hankali. Sunnan nan ba za a iya gane ta rana ɗaya ba, amma a hankali a hankali mutane na fahimta. Na ce me ya zafi haka? Ya ce mata ce wai uban ahalin sunna ne, na sake ta. Bayan na sake ta ba ta gama idda ba, na ce na maido da ita. Sai uban ya ce bai yadda ta dawo ba. Na ce ban gane uban ya ce bai yadda ta dawo ba. Ya ce uban ya hana ta dawa. Na ce ban gane ya hana ta dawa ba, tana ina? Ya ce tana gidan ubanta. Na ce aka ta je gidan ubanta, me kai ta ya aka ta tafi? Ana gafarta malam, inda ka san irin yadda na fusata lokacin da na sake ta, na ji ko ganin ta ban so na yi, sai yasa na ce ta tattara ta tafi gidan ubanta. Na ce a'a. Na ce lallai mutane ba su gane sunna ba. Na ce baka karanta Qur'ani Allah ya ce la tukhrijuhunna min buyutihinna ba?
Wallahi khabar.
Kar ka kuskura ka fita ita daga ɗakin ta. Yanzu ka bijire wa Allah, ka yi wa Allah zanga zanga, ka fidda ita daga ɗakin ta, ka kore ta ta koma gidansu. Na ce daga sanda ta koma gidansu buhun shinkafa nawa ka kai? Ya ce ko ɗaya. Na ce katon na maka nawa ka kai? Taliya fa? Ya ce bai kai ba. Na ce sabulu, omo. Na ce wa ke ɗawainiya da ita? Ya ce ubanta. Na ce a wannan haƙƙin duka haƙƙin wane ne a sanda take idda? Ko saki uku kai wa mace, As-sukuna li kulli mutallaqa.
Na'am.
Wurin zama mace ko saki uku aka mata sakin da ba komai, dole ka bata ta yi da a ɗakin ta, wurin zama tana da shi. Balle sakin da zaka iya dawo da ita. Ka kore ta, uban ke ciyar da ita, ke shayar da ita, sannan dan ka rena shari'a musulunci hankali, wai yanzu ta kusa ta gama ita, wai ka dawo da ita. Na ce ka yi sa ba ƴata ba ce, da sai in ce ka zo ku tafi. Kana zuwa ya ɗauki faskare ya karya ma kafar baya. Ya kuma za ku ji tsoron Allah. Haramun ne ka kori mace daga ɗakinta.
Na'am.
Allah ne ya faɗa ya ce la tukrijuhunna min buyutihinna, kada ku fidda su daga cikin ɗakunan su, inji Allah. Sai Allah ya ce wala yakhrujuna. Su kuma matan kar ki kuskure miji ya ce to wance eh duk da auren mu ya mutu ki zauna ki idda a ɗakin ki kamar da suke suna, ke kuma ki ce cabbi dan ni ce mara zuciya, wa ya gaya maka akan hanya ka tsinto ni, ko an ce maka bani da uba in zauna ki shoye su min dariya, Allah ya sawwaka ni gidan ubana zan tafi. Ke kuma ki ki zaunawa ki idda, ke ga yar ta'adda. Allah ya ce kar ki kuskure ki haka. In ki haka yanzu ba da miji kike faɗa ba, da wa kike faɗa?
Allah.
Da Allah kike faɗa. Kamata yayi da miji ya ce ki bar ɗakin ki bayan ya sake ki, ki ce dakata mai gida, saki na kana da dama, amma fi da ni a ɗaki na baka da dama, wannan ba hurumin ka ba ne. Allah ya ce zauna a ɗaki na in idda, ba inda zan je. To sai kin je sa hijabin ki je ki wajen alƙali. Alƙali ga mijina ya sake ni, wannan ba matsala ba ce. Amma Allah ya ce zauna a ɗaki na in idda, shi kuma ya ce zai kore ni daga ɗaki na. Duk alƙali musulmi zai kira shi ya ce masa dole sai ka barta ta yi idda a ɗakinta. Idan matarka ka sake ta tace za ta gudu ta idda a gida, abin da za ka yi, je kotu ka kai karanta, ka ce na saki matata na ce ta zauna ta idda, ta ce ba za ta zauna ba. Alƙali ya haɗo ta da iko guda bakwai a dawo da ita ɗaki, a ce nan da ta kuskura ta ƙara fita daga gidan ba ta gama idda ba, to ta shiga matsala. Za ta zauna ta idda ko ba za ta zauna ta idda ba? Za ta zauna ta idda. Shine la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujuna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina. Bai halatta ka kori mace daga ɗakin mijinta sai ta zo da alfasha bayyananna. Menene alfasha bayyananna? Ka sake ta, ka ce mata ki zauna ki idda a ɗakin ki, ta ce to, amma yau sai a ji ta fita ta tafi anguwa kaza, baka san inda ta je ba. Za ta aji ta wuri kaza, citta aji ta wuri kaza. A zaman idda ba yawan gantali ba ne. Wance eh na buƙaci ki zauna ki idda, yanzu ki zo da alfasha bayyananna, tattara ki koma gidanku, mahaifinki zai iya lura da ke, amma kayan abinci zan dinga kai muku gida. Nan ya halatta. A an sake ta, wai ita ta fusata, daga nan ta kirkiro fada da kowa a gidan. Kamin ta gama idda tana so sai ta fasa wa kowa kai a gidan. Yau ta yi fada da wannan, gobe ta yi wa mahaifiyar ta rashin mutunci da gida, jibi ta yi wa kishiyar ta rashin mutunci, gata ta yi wa ɗan miji rashin mutunci. Aka ci da kawai shafe rashin mutunci ta buɗe, tana so sai ta dago da gidan gaba ɗaya, ta rikita gidan saboda an sake ta. Nan ma ta zo da alfasha bayyananna, sai ka tattara ta, ka samu akori kura ko amalanke ka zuba ta a ciki, a je a kai gidan iyayenta su ci gaba da lura da ita, amma za ta riƙa kai musu abinci. An gane illa an yi da ta yi bayyana.
Na'am.
To wannan magana da take kar ka ɗauka dokoki da na zo da su daga Gombe. Sai Allah ya ce wa tilka
وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه.
Na'am. Allah ya ce wa'annan dokoki da ake karantawa kar ku yi wasa da su, dokoki ne na Allah. Duk wanda ya keta dokar Allah, yawa dokar Allah ta'addanci, bai zalunci kowa ba, kansa ya zalunta. An ce ki zauna ki idda, kika ce ne me ba wanda isa, menene ba na samu a gidan ubana, kenan na zama mara zuciya. Kin zama yar ta'adda kuma baki cutar da kowa ba sai kanki. Allah sai ya jarraba ki da bala'in da baki san kanshi nan gaba ba. Sai ki je ki koma gidan ki zauna, idda ta kare kuma Allah ya ki kawo miji. Ka ji bazawara shekara 3 ba miji, shekara 4 ba wanda ya zo tuntuba, shekara 5, shekara 6, shekara 7. A lokacin ne kuma sai a samu malamai, ana gafarta mana a taya ni da addu'a, yau shekara 7 ko kare bai leko gidanmu ba. Ya kare zai leko gidanku? Kin yi wa Allah ta'addanci, Allah ya riga ya fusata da ke. Ta kaga kai kana ganin mai kuɗi ne, mai arziki ne, ka kore ta, ka wulaƙanta ta, an watso kayan ta waje, ka yi sabuwar amarya, Sai Allah ya haɗa ka da 'yar ta'adda kuma ya jarabe ka da santa, ta rinka maka saitin hamma da gyaran kafureto, ta gasa maka aya a ka, kuma haka za ka yi ta rayuwa cikin bala'i. Saboda ka zalunci baiwar Allah, ka yi ta'addanci, ka kore ta, ka hana ta idda. Shine wa man yata'adda hududallah Faqad zalama nafsahu.
Faqad zalama.
Sai Allah ya ce mai alarama.
لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا.
Allah ya ce me ya ce ku bata ta zauna ta idda a ɗakin ta nan fa, la tadari, ba ku sani ba, la'alla Allah, wataƙila Ubangiji, yuhdisu ba'da zalika amra, ya sake farar da wani sabon lamari bayan sake wannan fushin da kai, kuma sai ka dawo ka huce.
Na'am.
Kiyayya da kaje kana kinta har ka sake ta, kamin ta gama idda kuma sai ka ji ka dawo kana santa. Alheranta da idan kai rufe ka daina ganin alheranta, yanzu da ka sake ta sai ka gane ashe tana girmama uwarka, har wanki take uwarka, ta yi uwarka guga. Sai ka gano da take girmama tsoho, kamin ka tuno da shi ta sai ayaba ta aika mashi. Sai ka gano kuma yadda take tarbiyyar 'ya'yanka, sai ka gano yadda take sallah akan lokaci, sai ka gano yadda take karanta Qur'ani ta ne maka addu'a, sai ka gano yadda ta kware a wajen girki, sai ka gano yadda ta kware a wajen kwalliya. La tadri da Allah la yudusu ba'da zalika amra. Kuma sai ka ji ka huce, ka ji ka dawo kana santa. Dama tana cikin ɗakin ta, abinda za ka yi kawai ka zo ka ce wance, eh, mutuwar auren mun nan sharri ne na shedan, Allah ya sani na huce, ke ma da Allah ki yi haƙuri, mu kalli maslaha ƴaƴanmu da muka haifa, na dawo da ke mu ci gaba da zaman sunna. Ta ce mai gida, Allah ya maka albarka, ni ma ba so na ne auren ya mutu ba, Allah ne ya kawo. To daga nan sai a aika gidansu, dattijo yana zaune, sai a zuwa gaida shi, a ce mijinta Asubi ne ya aiko, ya ce wallahi yana jin kunya ya zo ya gaya maka, shi ne ya turo mu. Auren su nan da ya mutu da ta Asubi sun fahimci juna, sun sulhuta, an gyara aure, sun riga sun bai da auren su. Dattijo ce a to Allah ya muku albarka, Allah ya zaunar da su lafiya, ai haka ake so. Wannan shine dogon tunani. Da Allah an yi cikin rufin asiri ko ba a cikin rufin asiri ba?
An yi cikin rufin asiri.
Da an koro ta akwai wannan damar? Babu wannan damar. Malamai suka ce kai matar ana so ma idan ta ga idan ta ya kusa ya kare, ta rinka yawaita kwalliya, kullum ta sha ado, ta sha kwalliya. Daidai lokacin da zai dawo daga kasuwa ya shigo cikin gida, ta girke kujera a waje, ta sha ado, ta sha kwalliya, ta kashe ɗaurin ɗan kwali, ta sha makeup, sai ta zauna akan kujera. Idan ya zo sai ka ga ɗan fara satan kallo haka, kamar ɗan wani munafiki munafiki haka, yana ɗan yana faruwa ko ba faruwa?
Da yawa.
In daga dama da ce kai ka daina kallo na, su ban gane daina kallon ki ba, to kai wani ƙura min ido, ko ni matar ka ce? To me kike nufi? In ma ke ba matata bace, ai ba ki gama idda ba, yau in na ga dama sai in dawo da ke. Ka dawo da ni kai ka ma fara, to na dawo da ke, duk abin da zai faru ya faru. Ya fada tarko ko bai fada tarko ba? Ya fada tarko, masha Allah tabarakallah. Malamai suka ce wajen dawo da ita ba ma sai yayi magana ba, yana iya dawo da ita a aikace, practically. Idan ya zo ya same ta kawai tana zaune ta sha ado, ya dan lallaba kusa da ita, ya dan mata kiss a kumatu, yut, shikenan ta dawo, aure ya koma normal. A idan ba matarsa ba ce, ya halatta ya mata kiss a kumatu?
A'a.
Me yasa ya mata? Kenan yanzu ya yadda matarsa ce, shi yasa wannan yadda tasa ta ishi Allah, ba sai ya yi magana ba, ta zama matarsa, aure ya sake dawowa. To amma idan suka karo a cikin duhu ba, an ɗauke wuta, yana shigowa ita tana fitowa, sai suka karo kicibis, to ya za a yi? Malamai suka ce sai a duba a ga me ya faru a wurin. Me ya faru a wurin da suka yi kicibis haka ya riƙe ta, ya ce wace ce? Ta ce sahura ce. Ce sahura ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ya sake ta. To aure bai dawo ba. Amma da suka yi kicibis yana riƙe da ita, wace ce? Ta ce sahura ce. Ya ce sahura ce? Ta ce eh ni ce. Ya ce iko Allah, ya aka yi? Wallahi auren ya dawo. Shi kenan ta zo ba ta ci. Sanda yake cibis da ita bai san wace ce ba, ai bai saba wa Allah ba.
Na'am.
To amma yanzu ya san matarsa ce, ya san sahura ce ko bai san sahura ba ce?
Ya sani.
Kuma ya ci gaba da riƙe ta bai sake ba.
Eh.
Wannan ci gaba da riƙe ta da yayi, idan ba matar shi bace ai haramun ne.
Ƙwarai da gaske.
To yanzu tunda matar shi ce, alama ce ta ya dawo da ita, babu buƙatar sai yayi magana.
Ci gaba da yayi da riƙe ta ɗin nan, to ya riƙe matarsa, sai su ƙarasa cikin ɗaki daga wannan lokaci. An gane da shari'a musulunci take da daɗi?
Na'am.
Shari'a musulunci take da sauƙi. Kai, Allah ka gafarta mana.
Amin.
Shi kuma ana so sanda take iddan nan ya rinka kyautata mata yadda har za ta ƙara gane amfanin shi. Yau ya kawo wannan, gobe ya kawo wannan, jibi kuma ita take yi. Sai ta ce, kai, yanzu fa idan na koma gidanmu, hidimar da bawan Allah ne yake banda wanda zai mu kai, ya kamata in shiga taitayi na. Sai kaga halinta ya fara me? Ya fara canjawa. Yadda zai ga alamun canjin hali, shi ma sai ya yi me? Sai kaga ya dawo da ita. Shi yasa aka ce ta idda a ɗakinta. Allah ya ce ba ku san me Allah zai farar daga baya ba. Kai, Allah mun gode maka da ka ba mu wannan addini mai daɗi. To shi ne Allah ya ce walil mudallaqati mata'un bil ma'rufi, can cikin suratul Baqara.
وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المحسنين.
Ya sake cewa
وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المحسنين.
Bayan wannan akwai mai haƙan alal muttaqina.
حقا على المتقين.
Yayi alaramma, Allah ya ambaci jiyar da wacce aka sake daɗi guda biyu. Na farko ya ce haqqan alal muttaqin, haƙƙi ne ga mai tsoron Allah, dole sai yayi. Shine yayin da take cikin idda, ka ciyar da ita, ka shayar da ita, ka kyautata mata, to wannan haƙƙi ne. Matuƙar kai mai tsoron Allah ne, ka tabbata kana yin wannan.
Na'am.
Akwai kuma da Allah ya fara karanta mana.
Haqqan alal muhsinin.
Shi kuma ya ce haqqan alal muhsinina, shi kuma haƙƙi ne akan masu kyautatawa. To wanne ne wannan? To ku saurara ku ji. Yanzu ta gama me?
Yadda.
Ta gama idda. Qur'ani ya ce la tadri la'alla Allah yuhdisu ba'da zalika amra. To idda ta zo dab za ta kare. Qur'ani sai ce me? Fa iza balagana.
فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف.
Yawa.
وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله.
Wa ke wannan wa'azin?
ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر.
Yawa.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا.
To ku saurara ku ji ya ku bayin Allah. Kai, Allah mun gode maka da ka ba mu wannan addini.
Alhamdulillah.
Wato baka gane kyan musulunci sai kana karanta hukunce hukuncen aure da saki da idda da shayarwa. Nan za ka gane addini daga Allah yake. Allah ya ce fa iza balagana ajalahunna.
Na'am.
Idan ajalin su ya kusa ya kare, idda tana dab da karewa, ta zo dab da ƙarshe za ta kare, to fa amsikuhunna bi ma'rufin. Idan kana son dawo da ita, to notice ya kusa ya kare, maza ka dawo da ita, kuma ka dawo da ita da kyautatawa, ka dawo da ita da mutuntawa. Idan ko baka da niyyar dawo da ita, aw fariquhunna bi ma'ruf, to ka sake ta, ka rabu da ita da kyautatawa. To ya za ka rabu da ita da kyautatawa nan? Shine haqqan alal muhsini.
Na'am.
An gane? Shine me? Haqqan alal muhsini. Sun yi aure, aure ya mutu, ta bi sunna, ta zauna ɗakin mijinta, ta yi idda, yanzu idda ta ƙare, Allah ya ce ya rabu da ita da kyautatawa.
Na'am.
Waccan aya ta ce ya ji yadda ita daɗi idan shi mai kyautatawa ne. To yanzu ba idda ta ƙare za ta koma gidansu ba? To sai ka samu kuɗi, sai ka je kasuwa, sai ka sai akwati. An san akwati?
Na'am.
Ya ake kira akwati a Nijar? Eh? Balis. Sai ka siyo balis ko irin fantumoti ɗin nan mai taya, sai ka je ka samu ɗan turmin atamfa gwargwadon ƙarfinka da wadatarka, yar Super Wax da yar Holland da yar Cigambi, kamar ɗan turmi uku ko huɗu, sai ka siya ka sa akwati. Sai ka je ka ɗan samu Bazoum ya kala ɗaya ko kala biyu, sai ka sako, sai ka ƙara, sai ka sai 'yan takalma, sai ka sayo sabulu, sai ka tsallaka ka sayo turare,
Na'am.
Abubuwan da ka san yanzu za ta je gida ta yi zawarci tana da buƙatar su, sai ka haɗa mata. In kana da hali sai ka kawo 'yan kuɗi jaka 250, sai ka ɗan sa cikin akwatin. To sai ka rufe, sai ka zo ka same ta, ka ce wance eh, mun yi aure da ke, aure na soyayya, mun yi shekara kaza da ke, kuma tsawon wannan lokacin kin iya ƙoƙarin ki wajen kyautata mu. In nace zan mummuna na magana akan ki, ban miki adalci ba, kuma wallahi ina godiya, Allah ya saka miki da alkhairi. Ban manta da alherin ki ba a baya, ban manta da soyayya da ƙauna da kika gwada mun a baya ba. Kai dai auren mu Allah ya kawo ƙarshe, komai yana da iyaka, kuma kin bi sunna, kin zauna kin yi idda, gashi zaki koma gida. To dan wannan kayan shine yar gudunmuwa ta, mata'un bil ma'ruf, hakan Allah musi ne kenan.
Na'am.
Aw fariquhunna bil ma'ruf kenan. Yace to ga wannan, in kika je gida bai kamata daga zuwa ki fara dora wasu baba nauyi ba, kina da abin da zaki rinka dan kula da kanki kamin Allah ya baki miji na gari. Ina addu'a Allah ya baki miji na ƙwarai wanda zaki zama mutunci tare da shi. Kayan ki ko ba sai kin kwashe ba, zan samu mota kamar yadda ran da na auro ki na ɗebo kayan na kawo. In Allah ya yarda a nuna min inda zan kai kayan, zan samu mota da za ta kwashe ta kai. Ke kuma in Allah ya kai mu bayan sallar la'asar, zan kawo mota wacce za ta ɗauke ki da muhimman abubuwan da kike da buƙata domin a je a kai ki gida. Ina miki fatan alheri. Ta ce to mai gida na gode, Allah ya saka da alkhairi, ni ma ban manta da abin da kake a baya ba. Kai ne wannan aure Allah ya kawo ƙarshen. Da Allah in tambaye ku, wannan matar za ta koma gida da haushi?
A'a.
Dangin matan nan za su gaba da mijin?
A'a.
Yanzu an kore gaba daga cikin al'umma musulmi ko ba kore gaba daga cikin al'umma musulmi ba?
An kore.
An kore gaba daga cikin al'umma musulmi. Za ta koma gidansu idda ta kare. Ka kawo alheri, ka yi mata kamar sabuwar amarya za ka auro. Wannan zai sa gidansu da ba ko ta yasu ba, ita ma za ta ji ba wulaƙanta ta ba. Za ka ga ko da bayan auren ya mutu, mutunci tsakaninka da iyayen mutuncin ba zai yanke ba. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Sai Allah madaukin sarki ce wa ashhidu zawai adalin minku. Amma dai wannan sunna ta haka alal muslimin nan ba sani ba kowa na dan buƙata a cikin garin Tawa.
Kai.
Mata ba kuma ansa ba. Akwai wanda ya taba dabba ga wannan sunnar da ya sake matarsa ta gama idda, ya dan mata akwati ɗaya haka da ya jaka 500 ya ce ta koma gida? Ba wace ta taba gani?
Na'am.
A to ashe muna da sauran aiki. Za mu ci gaba da karantar da su in Allah ya da ba a karantar da su ba ne. Da mun ci gaba da karantar da su suka gane, in Allah ya da za a ci gaba da ɗabbakawa. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Malamai suka ce ran da ka sake ta nan to shine wa ashidu zawa adalin minku. An ce ta zauna ɗakin ta ta idda. To a samu mutane guda biyu adalai, a kira liman da ladan, liman da ladan ya ku shaida yau 1 ga watan Safar ko 2 ga watan Almuharram ko kaza ga watan Shawwal, na saki mata ta wance saki ɗaya, ku zama shaida saboda a fara lissafin idda. Ran da idda ta ƙare, wayannan shaidu guda biyu sai a sanar da su cewa to wance fa idda ta ƙare, yanzu za ta koma gidansu, a taya ta da addu'a Allah ya bata miji na gari. Malamai suka ce idan kai jarumi ne sosai ma ka sha sunna ka koshi, ba kurɓa kai ba, to idan aka yi sallah a masallaci bayan sallah asuba sai ka ce da Allah jama'a tsaya kana da jawabi. Sai ka miƙa ka ce to jama'a akwai wani abu da nake so na sanar da ku. Matata ta asubi yar gidan Alhaji na ta'ala, ai kun san sanda aka yi auren? A ce eh mun san sanda aka yi auren. To tsotsai ya gitta mun rabu da ita. Wallahi mutum mai kirki ce, baiwar Allah ce ta ƙwarai, kai dai Allah in ya kawo ƙarshen abu abin da zai faru kenan. Kuma ran da auren ya mutu na sanar da liman da ladan su ne shaida. Liman ya ce eh ƙwarai da gaske ka sanar da mu. To idda ta ta ƙare, kuma na sanar da liman da ladan cewa idda ta ta ƙare. Ce ladan ya ce eh ƙwarai ka sanar da mu. Ka ce to gobe za ta koma gidansu. To amma ni a gani na idan a cikin ku akwai wanda yake ga zai aure ta, Maimakon a mai da ita gidansu ta tayar wa iyayenta da hankali sun ganta, to sai ya yi magana, ni zan kai shi. Idan sun fahimci juna sai a je a samu iyayen, idan sun amince sai a ɗaura aure. Daga gidana idan aka ɗau kayanta sai a kai gidan sabon mijinta, ba ma sai ta koma gidansu ba. Idan ya sa Allah ya sa Allah rama Malam Nasiru Gondo da ya sha suna shi ma ya koshi, sai ya miƙe ce wannan jawabi gaskiya aka faɗa, ni kuma a madadin kaina ni Allah rama Nasiru Gondo da iyalaina mun amince wannan ta zama amarya da za ta shigo gidanmu, saboda haka ni a kai ne a shirye nake. Kawai sai a kai Allah rama daga gidan nan sai ta zarce zuwa ɗakin mijinta.
A'a.
Kun ga yanzu tsohon mijin nata ma ya zama kamar ɗan uwa, shi ma ya koma cikin family. To amma fa wannan kan sai mai ƙarfin imani.
A'a. Ya.
In ba mai ƙarfin imani ba kowa zai iya wannan ba. Ita ma sai tana da ƙarfin imani, in ba ta ƙarfin imani sai ta ci caɓe. Ka ji ɗan renin wayo, wai ya sake ni kuma shi zai nema mun miji, sai abu ya ƙara barkacewa. Amma dukkan su suna da ƙarfin imani. To haka ake so community na musulmi ya rinka gudana yana tafiya cikin haɗin kai. Shine wa aqimu shahadata lillah.
Na'am.
Shaidun nan su kuma in za su ba da shaida, su ba da shaida dan wa?
Lillah.
Dan Allah. Allah ya ce la tadari, sai Allah ce
Zalika yu'azu bihi.
Zalikum yu'azu bihi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Wannan shine abin da ake yin wa'azi da shi, amma ba kowa zai yi aiki da wannan wa'azin ba sai wanda ya imani da Allah, imani da ranar ƙarshe. Da Allah waɗannan hukunce hukunce in ba mai imani da Allah da ranar ƙarshe ba ko wanda zai yi aiki da su?
Babu.
Babu wanda zai yi aiki da su.
Mai yattaqillah.
Sai Allah ya ce to ku saurara ku ji, wa man yattaqillaha, duk wanda ya ji tsoron Allah wajen zama da matar shi, ya ji tsoron Allah wajen sake ta bi dokar musulunci, ya ji tsoron Allah wajen idda ya bi dokar musulunci, ya ji tsoron Allah sanda ta gama idda za ta koma gidansu ya bi dokar musulunci, ta ji tsoron Allah wajen zama da shi, ko ta ji tsoron Allah a lokacin da ya sake ta, ta zauna ɗakin ta ta yi idda. Duk wanda ya ji tsoron Allah ya kiyaye dokokin Allah a wannan harka ta aure da Allah ya ambata, Allah ya ce ya ji Allahu makaraja, bayan mutuwa auren shi kuma Allah zai sama masa mafita.
Na'am.
Idan kin bi Allah, in mijin ne ke cutar da ke, sai Allah ya baki miji na ƙwarai wanda zaki je ma ke a rayuwarki a lokacin da kika yi aure.
Na'am.
Idan ke ke cutar da shi, sai Allah ya haɗa ki da wani ɗan banza ya ta baki wahala, shi kuma Allah ya bashi matar ƙwarai. Akwai wanda matar ta gasa shi, ta gasa shi, ta gasa shi, ran nan sai ta mutu, aka binne ta. To kuma a cikin gidan aka binne ta bayan ɗaki haka. Sai amarya ya samu wata mutum mai kirki, ta zo ta rinka kyautata mashi.
Yawa.
Kai sai lokacin ya san daɗin aure, sai ya samu wata sanda ya aje. Ita amarya bata san menene aikin wannan sandar ba. Ashe sai da daddare amarya ta yi bacci, sai ya ɗauki sandar ya zagaya kabarin wannan matar, ya ce matsiya ce ya. Ashe aure daɗi ne da shi, kika azabtar da ni ban san daɗin aure ba sai da kika mutu. Na sai yanzu mala'iku na baki kashi, bari in taya su, shi ma sai ya samu kabari. Sai ya kabarin sanda kaman bakwai sannan ya dawo ya kwanta. Gobe da daddare idan amarya ta yi bacci sai ya sake zagayawa. Har sai da aka gano shi sanda aka dakatar da shi, saboda ta azabtar da shi sanda take da rai. Daga ba sai Allah ya bashi mata ne, sai Allah ya bashi mata ta ƙwarai. To haka idan ke ake azabtarwa, daga baya Allah zai baki miji da ƙwarai da zaki gode wa Allah madaukin sarki.
Na'am.
Shine wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja.
Yaj'al lahu makhraja.
Tun da sai mu ce in ta fara idda, in ta gama idda, in ta yi idda, to yaya ake yin idda ne ana rama? Wal mudallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru.
والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء.
Na'am.
ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر.
Yayi. Aha.
وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا.
Sai Allah ya sake cewa
ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف.
wani rijali
وللرجال عليهن درجة.
Aha.
والله عزيز حكيم.
Yace at-talaqu marratan fa imsaku.
الطلاق مرتان.
Yayi dan birni.
فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان.
Aha.
ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن ولا يحل لهن ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله.
A daidai kake. Daidai kake tafiya gangara. Aha. Ya yi dan jirgi. Mu je gangaren.
فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به.
Dokokin waye wannan?
تلك حدود الله فلا تعتدوها.
Aha.
ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
Kai ku ce Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Ana rama ya buɗe sabon shafi kuma babu lokaci.
Gaskiya.
Wa'annan ayoyi ba za su fassara yanzu ba.
Gaskiya.
Akwai buƙatar mu ji idan nan ya take, ina ta taso, ina ta nufa.
Eh.
Wato shi yasa ya zama wajibi a karantar da mata. Yanzu duk ayoyin nan saki da waye, maza ne ake sakewa ko mata ake sakewa?
Mata.
Idan nan maza ne ke idda ko mata ke idda?
Mata.
Ashe mata sun fi maza buƙatar karatu, mata sun fi maza buƙatar me? Buƙatar ilimi, saboda akwai matsaloli da matsaloli da yawa da suka shafe su. Shi yasa Ahlus sunna suka ce a ilmantar da mata, a karantar da mata. Yan bid'a suka ce ba su yadda ba. Muka ce jahilcin nan in kayan daɗi ne a ci daɗi lahiya. Nan zan dakata, ina addu'a Allah ya muku albarka.
Amin.
Yadda kuka zauna cikin natsuwa kuka saurari Alqur'ani mai girma, Allah ya ba mu ladan dukkan ayoyin da duk harufan ayoyin da Allah ne ya karanta mana. Allah madaukin sarki ya samu da ku mai tarayya a cikin ladan. Ina addu'a ƴaƴanku Allah ya musu albarka, mazajenku Allah ya musu albarka, masu ciki a cikin ku Allah ya sauke su lafiya.
Amin. Amin.
Allah ya raba su da dakon banza.
Amin.
Dakon banza shine ke ɗauki ciki ki haifi dan banza, ki dakon banza kenan.
Amin.
Allah ya tsare ku da dakon banza a duniya.
Amin.
Allah madaukin sarki ya hada kawunan ku da mazajen ku.
Amin.
Allah ya zauna da ku lafiya. Wacce mijin akwai rigima, Allah ya sulhunta tsakaninku.
Amin.
Wacce mijin ko ɗanta ke shaye-shaye, Allah ya sa ya tuba.
Amin.
Wacce mijinta ke gantali da yawon neman mata, in ya fita da daddare ba zai dawo ba.
Amin.
Tun dan kwali yana tsaki gaban goshi har ya koma tsakiyar kai, har dan kwali ya koma ƙeya, har sai ta kwashi bacci, jambaki ya ɗabi bacci. A lokacin matsiyaci zai dawo sadaf sadaf, sai ka ce ɓarawo ya kwanta a bayanta, sai dai su haɗu da ita da safe. Allah ya gyara mata shi.
Amin.
Allah ya sa daga ya sallar isha wal fawru da gaggautawa ya dawo gida.
Amin.
In ya ce zai je dafa fira, Allah ya sa mata kai, sai dai gan shi a cikin gidan shi.
Amin.
Wacce bata da kishiya, Allah ya bata ta ƙwarai.
Amin.
Ba ku ce amin ba.
Eh. Amin.
Wacce ita kadai ce, Allah ya bata ta ƙwarai.
Amin.
Wacce su biyu ne, Allah ya ba su mai tsoron Allah ta shigo cikin gidan.
Amin.
A'a. Ya Allah, wacce bata ce amin ba, Allah ka sa mata amarya guda uku a wannan satin. Awa ashe kun iya cewa amin. Amma in Allah zai ba ku kishiya, ba ku mai tsoron Allah. Kishiya mai zuwa gidan boka, kar Allah ya sa ta shiga gidanku.
Amin.
Allah ya sa mijinkin ya ga mace mai zuwa gidan boka ya ga matsiyaciya baki kirin kaman bayan tukunya.
Amin.
Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ko wata baiwa Allah ta zawara ce tana neman addu'a Allah ya ba ta miji na ƙwarai.
Wata baiwar Allah ta ce tana neman addu'a Allah ya bata miji na ƙwarai. Allah ya bata miji na ƙwarai.
Amin.
Allah ya bata mutumin kirki, kuma kar Allah ya bata marowaci.
Amin.
Allah ya bata mai dan yawan kyauta wanda zai bata kuɗi tana sayan kati idan za a yi anko zai dan. Subhanaka allahumma.
Ita kuwa ga ta ce mijinta bai ba ta komai. Yanzu in tana wanki ta cikin aljihun shi ta samu wani ɗan abu. Shin ya dace ta koye ta yi har bai ba da
Mijinta ne baya bata ciyarwa. Idan ciyarwa ta wajibi bai bata ciyarwa ta wajibi da sutura ta wajibi wanda Allah ya dora masa da shi da 'ya'yanta, bai bata ko kuma bai bata abin da zai ishe ta. Shin ya halatta idan tana wanki ta samu kuɗi a cikin aljihun shi ta riƙe wannan kuɗi ta sai abinci ta ci?
aljihun?
Ya halatta.
Na'am.
Ya yi me?
Ya.
Ba ma sai aljihun shi ba, ya halatta. Ai mata Abu Sufyan ta kawo ƙarar mijinta wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce ya Rasulullah, mijina bai bani abinci da 'ya'yana, yana da tauri, ni da 'ya'yana bai ba mu wadataccen abincin da za mu ci. Zan iya ɗiba cikin dukiyarsa ko da saninsa ko ba saninsa, ko da amincewa ko ba amincewarsa, dan na ci da 'ya'yana? Manzon Allah ya ce in dai bai baki abin da za ku ci wadatacce, bai ba 'ya'yanki, to ki ɗebi abin da zai ishe ki da 'ya'yanki, amma kar ki almubazzaranci daga cikin dukiyarsa, ko da sanin shi ko babu sanin shi, baki saba wa Allah ba, domin ciyar da ke da 'ya'yanki wajibi ne a kai shi. Amma in yana baki ciyarwa, yana baki shayarwa, Daidai gwargwado. Yanzu kina so ki samu wani ƙarin kuɗi ne saboda wata buƙatar ki da kike da ita da ba ta da alaƙa da ciyarwa ko shayarwa ko tufatarwa na dole. To dai idan kika ɗauki kuɗin shi a wajen wanki, to Allah zai rubuta sunan ki cikin barayi. Hasali ma zunubin barayi guda 10 za a rubuta miki ke kadai saboda kin saci kuɗin mijinki. An gane wannan?
Na'am.
Saboda matarka dole ta zama amintacciya wacce ba za ta iya cutar da kai ba.
Okay.
Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.